Allah taimaki mai unguwa. Mai unguwa, me ma ba za tafi da ni ba, mai unguwa. Zan iya zama dai ko?
Derp, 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 derp.
Allah taimaki mai unguwa.
Wai ya gabar ku da
Mai unguwa na Alhaji Haro. Allah taimaki mai unguwa.
Ranka shi daɗe.
Mai unguwa na Alhaji Haro.
Allah ya barka.
Allah taimaki mai unguwa.
Ranka ya
Dan madamin Daura. Na Hajiya Anta Hafsa.
La ilaha illallah.
Giwa ta mata.
Wannan gaskiya ne.
Ina jin ka.
To, wai kai yanzu ina maƙocinka? Mu fa yanzu wannan lockdown ɗin zaman lafiya ake nema. To amma na ga gaba ɗaya kai da maƙocinka ba zaman lafiya.
Maƙwabci na.
To.
Ni ina da maƙwabci ne? Mai unguwa, wai ɗan taro?
Ɗan taro.
Ɓaya uba.
Let's go! No, no, no.
Ai in gaya ma gaba tana nan ƙara ma ruruwa take kamar wuta ta kama yayi.
To wannan gaba ta ku kai da ɗan taro. Wai me ya masababin, me ya tarihi? Kai ka gaya min tarihin gaban nan taku ko zan iya raba ku.
Sabida Allah.
Ko zan iya sulhunta.
Sabida Allah mai unguwa, fi sabidillahi, yanda muke ɗan taro, yanda muke ɗan taro, ai bai kamata a ce a gidana a kasa ɗora tukunya ba ko da sau ɗaya ne a wuni, amma shi a gidansa kullum sai an soya kaza, kuma ka ce maƙwabtaka haka.
Gidan na ɗan taro?
Kullum sai an soya kaza.
Ana wannan lockdown.
Shekaran jiya ma rago yanka a gaba da aka feɗa ragon.
Kuma Kana jo kanshi?
Kai, na gaya maka yaro ma na gani da naman a hannu ya wuce.
Ko gundu bai kama ba.
Me ka na gaya ma ko farcen kaza bai a taɓa kawo gidan an ce gashi kai wai in ji ba.
Gaskiya ɗan taro ba shi da adalci. Amma ni da na san ana soya kazar. He ni mai unguwa, he in tura a je a ɗauko kazar gaba ɗaya.
Na ne.
Wannan gaba ta ku da ɗan taro. Na rasa kanta, na rasa gindinta ba.
A
gari na Wala alaikum salam.
Alaikum. Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Allah ya da
Tare da naka. A gari na za a riƙe min wannan irin murmura a ce ana gaba a gari na har tsawon sati wajen 3 ana wannan gabar kai da ɗan taro. To ba zai yi ba.
Ai yalla bai.
Ina jin ka ɗan taro. Kwana 3 an ci kaza a gidanka. Kwana 3 kana suya kaza, bawan Allah nan kana ganin fuskarsa kamar an motsa rodi. Ka ki taimaka masa. Haka ake rayuwa a gari na. Kwana 3 ya ci, kwana 3 an rago aka soya a gidanka. Ya baka kai masa ba?
To.
Me dalili?
To, amma dai yalla bai, kai kanka ka sani. Hadisi ne kuma guda ingantacce.
Wannan gaskiya ne.
Duk mutumin da yake son masoyinka, me son ka ne.
Bare kuwa. Mai masa uwa ya so ɗan.
Nan malam Alasan na je har gida na kwankwasa mai da sanyin asuba. Na ce mai ni tafiya ce ta kama ni. Ya ce mai ina zan je, rasuwa aka yi mun. Na gama mai lissafe lissafe. Na ce mai zan je wajen uwarmu maganin kukanmu, wato ita ce Hajiya Hafsa giwar ɗan madamin Daura.
Wannan gaskiya ne.
Nan na tayi zan yi tafiyar nan, na ce ya zo mu tafi, shine amini na kuma makwabci na. Na ce ya zo mu tafi. Bawan Allah nan ya nuna ba za shi ba.
Wai kana nufin wajen ɗan madami?
Ai tafiyan nan da na je wajen
To kai kaji wani hanci naka kamar murfin buta. Kai kaga kai laifin ka ne.
Kai kore amma kai kore ba kai kore.
Kai dakata.
Mai unguwa.
Nuna shi.
Mai unguwa.
Eh, ina jin.
Kai kore baka wa Allah. Ni da ka zo ka ce ka zo ka ce mu tafi, na ce a.
Laifin ka ne. Wallahi laifin ka ne. Bawan Allah, ka san wajen ɗan madamu zahi?
Ƙarya.
Muna baki mugunta.
Zamewa.
Kai yanzu a ce za a gudu, ni ma ka bata mai bahi ba.
Allah ya taimaki ranka ya
A ce za a wajen kai, a ce za a wajen ɗan madami, wata fuska ta kamar an ja dan
Zamewa i mai unguwa, zamewa i.
Wata fuska ta kamar an ja Ka ci gidanku wajen ɗan madami ka je.
Baki ya biyu.
Wato mai unguwa, ina gaya maka gaskiya, ɗan madamin Alhaji Musa Alhaji Musa Haro mutumin kirki.
Ba ka da rabo. Ba ka da rabo. Ba shi da rabo.
Wallahi kai dai in ka sake baka da rabo.
In kai wasa, billahi Damuna za ta faɗi kana bacci.
Kai ku baka wa Allah. Wallahi mutumin nan ya mutu.
Damuna ce za ta faɗi.
Allah mutumin nan ya mutu.
Wallahi Damuna ce za ta faɗi kana, ni ai ka bata min rai.
Ni za ka zo ka ce ka je. Allah mai unguwa, Allah mai unguwa, mutumin nan ya mutu.
Kai kai.
Haka ake.
Kai dakata.
Yalla Wannan idan za mu sulhunta da shi tankwal uba nake.
Kawai. Akan Alhaji Musa Haro.
Yalla bai.
Wallahi
Na rantsa da ubangijin Talotalo.
Dakata. Ni ma rai na ɓaci. Kai yanzu a ce za a wajen ɗan madami.
Tuba nake.
Wallahi wannan ko za a yi ruwan kuɗi yana bai.
Yalla bai. Na rantsa da ubangijin da ya kage.
Kai yanzu wajen ɗan madami.
Tuba nake ranka.
Wanda kai wallahi ya raka ba gari na. Ba a gari na za ka yi mun wannan kitimurmuran ba.
Mai unguwa.
Bawan Allah nan ya tafi wajen ɗan madami har ya zo ima magana za hi daura ka ce ba za ka ba.
Mai unguwa, ƙarya ke.
Wannan tamkar na ai yalla bai.
Zuwa
Wannan ni a yanda na kiyasta abun nan, tamkar na ce zo mu je aljanna ne ka ce ba za
Allah ya saka.
Mai unguwa.
Kai.
Saboda kai laɓa ni gaskiya zaman wannan majalisa da wannan bawan Allah.
Kaga, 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 dakata ka ji, kai ma dakata. Yanzu kai Allah ya tuba da kai, ka tuba. Kai ma yanzu koma zani. Eh, koma zani dauran nan.
Yalla bai, wannan mutumin in dai da ni ne ba zan je Daura.
Kai haƙuri. Kai haƙuri ɗan taro, kai haƙuri ɗan taro.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Ka san shi wannan sunansa Kidibir Kidimani. Ka san Kidibir Kidimani ne, dole sai mun masa uzuri. Ai yau ce take, ka san COVID-19 ta bi ta kansa.
Let's go!
Ai karo suka yi da COVID-19, ai ba ka daga ta tasa ba.
Ai wato
ba ganin bunkansa dillo kwaloko. Ai COVID-19 ta kai, ai da kansa aka samu COVID-19.
Ka duba ka ga ɗan iska, he ka ce an shaƙe
Mai unguwa.
Kai ka ci gidanku.
an shaƙe
Kar kai atiyawa, domin kai wannan gemun naka ma, billahi la ilaha illa da gani ku lora.
Mai unguwa, ni da kai ba ma haka. Mai unguwa, ni ne a zo a kalla a ce za a ci
To kai in banda kai kidibir kidimani ne, a ce za a wajen ɗan madamin Daura, ce ba za ka ba.
Mai unguwa.
Me dalili?
Mata ta fa gaya ba fa ni ya gaya ba, mata ta fa gaya wa.
To tai ma To ta
Ni ba na nan.
Ta ma bakin Kwarai ta ha'ince.
ta ha'ince ka. Ta ha'ince ka.
Allah mai unguwa, na kai karan wannan.
Yanzu ga yana hiya Ga hina yanzu ya
Allah ya na je na Allah mai unguwa, ya na kai sai na je gurin 'yan sanda.
Yalla bai. Ai baka san wani
To kuma kai ɗan taro, ya da ka so ya kazan na baka ni baka ba a miƙon ba.
Yalla bai, ai ba da yake maganar kaza kaza, hakika dai cikin 19 ga watan azumi. Hakika mun ga abin alkhairan da Hajiya Hafsa giwar ɗan madamin Daura, uwar Musa, matar Musa ta yi.
Yanzu kai a wannan COVID-19 din har wani tallafi aka miƙo ma?
Ai ni duk wani COVID-19 lockdown da ake, duk ba wani lockdown da na ji.
To.
Saboda na ga buhun shinkafa, na ga jarkan manja, sannan magi katan katan.
yanzu Ka san me za a yi? Yanzu ba zama za mu ba.
Allah mai unguwa, wannan munafiki ne. Ya aka yi?
Ka je gida ka shirya. Yi haƙuri da wannan. Ije i shiryo, i shiryo, yanzu mu tafi Daura.
Ok, za mu tafi da shi.
Dole mu tafi.
Kai munafiki ne, sai an je wallahi da
Kaga kai ka ci gidanku ja'iri. Ta yi ka tafi ka je ka hirya. Maza maza ku je ku hirya.
Ai Daura yau yau ban ga yau yau ban ga zama a Kano ba.
Mai unguwa, Allah ta
Maza ka je ka hirya. Salamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya, musamman na Daura. Wannan sako ne daga Alhaji Awwalu Mai Kwano, wakilin ɗan madamin Daura. Ni sha girgirba al'ummar Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya da mutanen Daura nake bada wannan saƙo. Mutanen Daura a huta lafiya.
Derp, derp, derp.